Amma ki za ki iya gane waɗanda suka miki cikin?
Anya kuwa gobe ma na nuna za su ce ko na nuna za su ce ai ƙarya nake.
Za su ce ƙarya ne?
Ba su don ba su
Amma da daddare ne suke zuwa koko da rana?
Da daddare ne.
A inda yake kwana?
Eh.
Yau ma ta zo nan tana jin yunwa, kamar alamun ma tana naƙuda. Kuma duk inda mangariba ta mata anan take kwana.
Wataƙila sihiri ake mata ko kishiya ta koro.
Ai kun ci awara kun manta da yaji. Dawowa za ku yi da a maimaita. Ina yanzu oda faran nan har mahaukata ba ku ƙyale ba wannan. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba da abin da wawayen mu suke aikatawa. Yanzu mahaukaciya ma ba ku ƙyale ta ba. Mahaukacin budurci ne ya same ta, ka ganta da budurtarta, Allah ya sako mata ciwon ƙwaƙwalwa. Wai kaga ba za su ƙyale ba, ba za su bar komai ya tafi a banza ba, sai sun aikata kowane inji na jikinta. Gashi na yanzu sun tabbatar mata da lafiyar kanta, shine kuma mata ciki. Sai ku dawo. Ai kamar kun ci aure ne kun manta da yaji. Yanzu oda faran nan sai da kuka yi samu kuka ba ku ƙyale wannan baiwar Allah ba, sai da kuka yi a fare ɗinta. Ba za ku taimaki baiwar Allah ba. Yanzu ga jama'a na kuna ganin ana ta tambayar su, sun ce su dai suna ganin ta a nan tsinannin gari ne. Oda faran nan gashi na yanzu ya sako har 2,500 ma kai samu kake kana oda faran. Duk ba ga yan iskan nan a TikTok ba, kane wa yarinya DM za ta ce ta ce ta amince. Shine za ku je ku tebi wannan baiwar Allah ido biyu sawu biyu biyu. Yanzu kai tsakaninka da Allah ka ciro inini ya ka ce ka danna wannan baiwar Allah, ina kai ina rahamar Ubangiji? Ai ka gama lalacewa. Yanzu wannan baiwar Allah baka saita mata lamuranta ba. Wannan tsakanin da Allah ko jini take yi bata sanya za a yi ta tsantsama kanta ta fitar da kanta cikin tsafta ba. Amma haka da ƙarna komai da asara da komai da hamami, dama kun ce ya fi daɗi. Shine ku zo ku sa yanzu wannan baiwar Allah yanzu ga ta nan da tsanyen budurcin ta, Allah su kuma ta ciwon ƙwaƙwalwa. Shine kuka zo wataƙila ma wata wannan bawan Allah da yake faɗa sihiri aka mata, shine kuka yi amfani da wannan sihirin kuka zo ku zauna da wadanne ta. To kun ci awara kun manta da yaji. Duk za ku fito ne, duk za ku fito, duk za ku fito. Za ta yi lissafin ku bi jahi Rasulullahi, sai kowa ya fito. Alfarmar Annabi, duk wanda ya san ya ɗanɗana wannan ɗin ɗan malilin nan kuwa sai ya zuba yajin shi. Wannan wani irin masifa ne? Allah isa ta haifo masu kamannin wa'anda suka yi mata abin. Wai kamar wannan ma ba su tsale ta ba sai da suka yi a fare ɗinta. Su wai kowane inji sai su ce ba za su bar shi ya tafi a banza ba, sai an samu an gurje su an masa sabis. To kun yi, gashi nan har sabis ya kawo ta. Baiwar Allah ka ganta gaba ɗaya ba ta gane wannan. Ita a da oda fara man an yi a fare ɗinta ba gane daɗin abin take yi ba. Amma haka wani tsinan nan zai fito da ininiyarsa. Allah isa wata ran ku zo maimaici ininiyar ta makale. Dama yin ciki idan ya zo haihuwa komai ma yana iya faruwa. Allah isa da cikin wani ya ce zai zo ya a fare ɗinta, ya ga yadda Allah zai sa wannan ɗinsa ta makale, a zo a yi ayi, tunda ku dai tsinannu ne. Wai mahaukaciya, abun nan oda faren nan duk ya zo a sauƙi, ga su nan. Duk waɗannan masu bin tsire tsiren nan a TikTok, 500 ɗinka ta raba ka da su. Amma shine ba za ku iya zuwa ku biya ba, sai kun zo kun danna wannan baiwar Allah. Allah ya tsine wanda idan ba za mu neman masa shiriya ba. Mahaukaciya ba shi isa ruwan sama ba, sai an hangamo, an hangamo, an hangamo, kun tattara wannan sai ruwa ya ɗauke, sai kwari su fito su ishe ku. To masifa iri iri.
To kamar kullum dai, kamar yadda kuka sani cewa in dai ɓangaren kawo kaya ne masu inganci, to kun san ni dama na wuce wannan gurin. Wanda kuke gani goron tula ne. Goron tula ne original. Kina gani yadda nake juya shi, hajiya. Ke kin san wannan cewa zai aika sako duk inda ake buƙata, kuma sannan zai yi amfanin duk da ake buƙata. Kin ga yadda nake naɗa shi a hannuna, goron tula original. Hajiya, biyo ni ta DM ki mun magana ta wannan number da na sa ta WhatsApp. In dai magana ce ta gyaran aure ko ta gyaran jiki, dama ke bazawara ce kina buƙatar zaki aure ki gyara mijinki ya ji nan, duk nau'ikan magungunan mu ne. Magani wannan da ke gani man ayu ne mai kyau original, ko ƙona shi ba a yi ba, ɗanyensa ne gashi nan. Kowanne za mu sanar da ku duk yanda yake da yanda ake aiki da shi kuma da aikin da yake yi. Ku dai ku biyo mu ta DM ta wannan number ta WhatsApp ko kuma ku kira mu. Bayan wannan, wannan kuke gani, wannan turaren tsuguno ne mai mahimmanci, sirrin mace ne, sirrin mace sai mace. Ku dai ku biyo ni saboda kun san cewa zan fahimtar da ku ɗaya bayan ɗaya akan da abin da kuke buƙata. Yauwa, bayan nan kar ku wasu za su ce ba kai na kaza ba, ba kai na kaza ba. Kowane kalan maganin mata ke buƙata, infection ne, breast, mutane suna mata dai suna fama da matsalar nonuwa. Wata zaka ga ta shayar nonuwanta sun kwanta, tana buƙatar da ta tashe su, sai a yi ta bata wahala. A daje nan a ce mata kaza, ta je nan yau ta gwada wancan gwada. Insha Allah kika yi amfani da maganin mu, duk inda kika kwaba so biyu, yau kika sha cokali ɗaya, gobe kika sha, jibi ne sai kin ji hankar hankar a biya mi ya tsitse miki. To muna da su, gashi nan dai goron tula, kuna ganin yadda nake ta muku bayani gashi nan, saboda yana da matuƙar amfani ga mace. Duk mace da ta san sirrin goron tula, to lallai hakika ta shiga mace. Magunguna babu kalar wanda bamu da su na matsi.
Da na ni'ima, da wata macen da bata ma jin sha'awa gaba ɗaya, duk muna da magungunan su. Da maganin hips ya kwanta kina buƙatar ya tashi ya daidaita sahunsa, to muna da shi. Wannan hoda da kuke gani, wayyo, hoda ce ta matsi matsi ta ciki yake yi. Hajiya, in ƴaƴanki nawa, wallahi sai kin sha mamaki. Muna da turare, wannan turaren da kuke gani na kwanciyar aure ne, ku riƙe shi, muhimmi ne wannan turaren. Kafin ki zo ki kwanta da mijinki da minti irin 20 haka, maza ki je ki shafa wannan turaren, sannan ya kusance ki. Sha Allahu rabbi sai kin fito kin yabe ni, kin mun godiya, saboda na san cewa na kawo miki da abu mai inganci. Ke ki bi mai wushirya ki tsira a gidan mijinki. Akwai kaji na amarci da ake yi wanda ko ke mata aure ce, bazawara ko yan budurwa dukka. Sannan muna aikin amare, muna ofis ne fa da mu guda. Idan buƙata amarya take yi, za a yi bikinta nan da wata 1 ko 2, tana buƙata a fara gyara ta, wannan ma abubuwa dai ba kalar nau'in abin da ba mu da shi. Duk abin da kuke mana kuke buƙata kuma magana ta wannan lambar da muka sa muku a comment section da kasan wannan bidiyon da jikin bidiyo baki ɗaya. Ku dai ku kasance da mu domin samun kayanmu. Kayanmu original ne, babu na biyunmu yawwa. Kuma muna aikawa kowane gari kake a faɗin Najeriya, ko ma mu ce faɗin duniya baki ɗaya. Magungunan mu suna kuma maganin mu ba shi da side effect, ba shi da side effect gaba ɗaya maganin mu.